Rarara ya taimaki yaransa, Sanata Barau kuma su suke ba wa Rarara kuɗin nan yake zuwa yake taimakon yaransa. Amma shi kuma sanata, yaransa na ƙasa 'yan midiya har yanzu cikin wahala suke, wani ma a ƙafa duk yawancin mu muke tafiya.
Jahili illa da zai zo ya ce mun gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Muna gode wa mataimakin shugaban majalisar dattijai Sanata Barau Jibrin Maliya bisa kiraye-kiraye da muka tai masa na ya ringa duba da akwai maƙiyansa a ɓoye da kuma na zahiri. Sanata kuma kullum idan ya tashi babu ruwansa, sai ka ga ya ɗauki maƙiyinsa ma yana tattara kuɗi yana bashi. Yau gashi nan irinta ta fara kasancewa irin su Rarara da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya yake ɗaukar kuɗinsa yake bawa, wanda za a ga sanata sai ya ɗauki miliyan 20, miliyan 50, miliyan 60 ya ɗauka ya ba su Rarara. Me amfanin Rarara? Me zai masa? Wace rana zai mai? Mutumin da yake Katsina, wace rana zai mana? Mutumin da idan ya tashi ya zagi Shekarau a garin nan muna gani, ya zagi Rabiu Kwankwaso muna gani, ya zagi Abdullahi Umar Ganduje muna gani. Yau Sanata Barau ne kaɗai bai taɓa zagi ba, kuma wai a ce an bar shi a garin nan yana zaune. Duk wani mai mutunci ya ci mutuncinsa, Sanata Barau ne kawai bai ci mutuncinsa ba, shi ma saboda ba shi da kunya, saboda ba shi da ta ido, wai yana batun garau. To ai ba faɗi za ka yi ba, kama sunan ya kamata ka yi. Kuma na so a ce ka fito da waƙar. Na rantse da Asamadu da Rarara ya fito da waƙar yacce ƴan Kwankwasiya suka yi masa, na rantse da Asamadu da sai mun mai abin da ya wuce wannan, saboda wallahi da Dauda Kahutu Rarara bai sai sake zama a jihar Kano ba, saboda ai abin ya zama wulakanci, ya raina kowa kenan.
Wai amma ana ganin ba manyan jam'iyyar taku ne suka ɗaure mishi gindi yake yin abin da ya ga dama ba a cikin ƙasar da jihar baki ɗaya?
To idan ya isa yanzu ya sake yi, ai duk shakyancin sa wallahi da ya yi wa Sanata Barau, na rantse da Asamadu tun daga Kano zuwa Abuja ya daina zamanta, ba zai iya zamanta ba. Mutumin da me ya taimaka mutane, me amfanin sa, me ranar sa, me ranar kuɗin sa sanata suke ba da? Sanata shi yasa muka ce ku duba wanda ya kamata ku ba kuɗi. Na rantse da Allah inda mutumin nan ya mana illa guda ɗaya ne, kuma laifin Sanata Barau ne. Sanata Barau, Rarara idan kun bashi kuɗi, yana da yara 'yan social media, ɗaukar su yake, ya ɗauki kuɗin da kuka bashi ya je ya sa musu challenging, ya je ya waƙa ya sa challenging, su ci mashina, su ci motoci. To sanata, shin 'yan media kaya kake da su? Har yanzu abin da muke faɗi a taimake su an kasa taimakon su. Mutane sun kasa fahimtar mu, mutane sun kasa fahimtar ma ina muka dosa, mutane sun kasa fahimtar mu gaskiya muke faɗa. Sanata, irin wancan da ake ba kuɗi su ne ba ma tare da su, ba ma son a ba su. Yau Tigwarza dan an cire Tigwarza, me amfanin Tigwarzan? Me amfanin sa da a Najeriya? Me amfanin sa a ministan da aka bashi? Mutumin da duk mutumin da idan ya ga ɗan gidan Sanata Barau daga ofis, idan aka ce mai mutanen Barau ne suka to, cewa yake kar a basu su shigo ofis. To me amfanin sa? Ai dan an cire shi mu masha Allahu muna yin murna, alhamdulillah. Kuma yanzu za a samu sauƙi a Najeriya. Za a ce komai a tattare akai Kano ta Arewa, 'yan Kano ta tsakiya ba mu da komai, komai an tattare an kai Kano ta Arewa.
Wai kenan ta tabbatan cewa ku kanku kun yarda cewa shi Rarara ya fi jagoran ku kenan yin abin arziki ga 'yan jam'iyya da yaransa.
Mu kalma ɗaya muka faɗi, Rarara ya taimaki yaransa, Sanata Barau kuma su suke ba wa Rarara kuɗin nan yake zuwa yake taimakon yaransa. Amma shi kuma sanata, yaransa na ƙasa 'yan midiya har yanzu cikin wahala suke, wani ma a ƙafa duk yawancin mu muke tafiya. Amma Rarara yaransa kowanne daga gani ba su kai mu gwagwarmaya ba, su kai mu hidima ba, amma dukkaninsu wani a mota za gan shi ke tafiya, wani a mashin. Sanata nan ɓarin ka zo ka gyara. Amma Tigwar za an cire shi, in Barau ne yasa aka cire shi, an cire shi. Duk wanda yake so ya zo ya zagi sanata, ko kuma yaran Tigwar da ba su da kunya, ba su da kirki, ba su da ta ido, suke so su zo su gaya sanata magana, to ku zo ku gaya sanata magana. Mu za mu gaya sanata gaskiya, kuma idan abin da muka ga cin mutunci za a yi wa sanata cin mutunci, za mu fito mu katse wannan abun. Babu wani cin kashi da duk cin kashi idan ya zo a zo a ɗaura Sanata Barau saboda an raina Sanata Barau.
Kenan kuna ga ba kwa ganin cewa halinsa na gari ne yasa mutane suke jimanta masa, duba da cewa daga hawansa an zo an canja shi?
Wani hali na gari?
Me Tigwar zai wa mutanen Kano?
Taimako.
Ba wani taimako. Magana ce ta Allah ya kawo duk wanda ya yarda da kaddara. Daga ran da aka cire Tigwarza, ministoci nawa aka cire? Ministoci shida nake ji aka cire. Ragowar sun yi ihu ko sun yi hayaniya. Kai kadai ne dan gata? Kai kadai ne ka fi kowa san minista? Allah ne ya baka wannan kujera kuma ya ɗauke ka. Dama mulki Allah yakan jarraba bawa ya bashi dan ya ga me ma zai yi. Kuma ya jarraba ka, ba kai abin da ya dace ba, Allah ya ɗauke ka. Idan ma kai abin da ya dace, muna taya ka alhinin, Allah ya kiyaye gaba. Kaddara ce ta zo ma, kuma babu wanda baya wannan. Nawa ne suka samu mulkin, mulkin ya kubuce? Kai naka ka gode wa Allah. Ba kama ka aka ce ka saci kayan wani ba ko ka wannan cewa akai shugaban kasa cewa ya koma gefe ka huta. Irin wannan matsalar ce da shugaban kasa Malam Muhammadu Buhari muka samu matsala. Da akwai ministoci masu matsala, da akwai ministocin da ba sa taimaka yan jam'iyya, da akwai ministocin da suke da matsala. Shugaban kasa Malam Muhammadu Buhari ya ki fitowa ya faɗa musu gaskiya, ya ki fitowa ya cire su. Yau dan shugaban kasa Asiwaju ya ga Abdullahi Tijjani Gwarzo bai taimaka mutane ba, an kawo Abdullahi Yusuf Atta. Menene laifi? Yusuf Attan nan ya cancanta. Kaga an ɗauki shugaban jam'iyya an kai Kano ta Arewa, an ɗauki Deputy Senate President an kai Kano ta Arewa, an ɗauki Affiliation Abba Bichi an kai Kano ta Arewa. To ya komai a Kano ta Arewa zai ƙare? An ɗauki minista Tigwarzo an kai Kano ta Arewa. Ai ya kamata dole a ɗauke minista Tigwarzo a dawo da shi Kano ta tsakiya.
To wai me yasa ba ku ga Me yasa kuka ga laifin shi Rarara da ya magana na cewa laifin duba da ana da na uku a arewacin Najeriya, amma ake fama da matsalolin wutar lantarki da abubuwa, kuma sun kasa fitowa su yi magana ko su yi wani abu da mutane za su ji daɗi a
Bamu da komai a Kano ta tsakiya. Shi Rarara ina yake da kunya? Su sanatan ba su suka ta tallafa da kayan aikin su ba, ana zuwa ana taimaka musu. saboda ba shi da kunya.
To amma ba sakacin su Bane ba yasa ake sace
Wani sakacin su? Shi ba shi yake zuwa yake ƙarya ba? Idan haka ne, ai shi ma makareci ne. Sakon mu na ƙarshe, Tigwarza, idan Sanata Barau Jibrin Maliya ne ma yasa aka cire shi, an cire shin, kuma babu wanda ya isa a jihar Kano ya fito ya gaya sanata magana ta cin kashi. Kowane cin kashi, kowane mara kunya sai ya ɗauko cin kashinsa da rashin kunyarsa sai ya zo ya dire wa Sanata Barau. To an daina yin wannan tsarin. Sanata, fito ka taimaki 'yan midiya ka ranar yaƙi idan ya fito. Duk wanda ya taimake mu sanata, duk wanda ya taimake mu a tsarin ka, za mu taimake shi. Muna gode wasu 'yan kasuwa a nan jihar Kano da suke taimako, amma duk wanda ya yaƙe ka sanata, na rantse da Allah, kowane ne, lokacin zaɓensa idan ya zo, kana da dala, kana da naira, a fito da ita, mu fito mu je filin zaɓe.